Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Daddy ya ce, "Kar ki damu ‘yata, kin san bana karyawa sai 11, bari na tafi. Allah ya yi muku albarka, kuma don Allah ku dinga haƙuri da junanku." Sai ta dawo ta fasa tana murmushi. Wani irin wawan ajiyar zuciya ya saki wanda ya sa har sai da Zainab ta juyo ta kalle shi. Ya watsa mata harara. Ya shige sama da sauri ya nufi ɗakinsa, ya kwashi zanin gadon da ya saka a washing machine. Ya kunna da sauri har yana sheƙa ruwa a ƙasa garin ya zuba a ciki. Zainab ce ta shigo ta zauna a kan gadon tana ƙare ma ɗakin kallo. Ganin yana bayi sai ta kwanta tana jiran shi. Amma sai ya ƙi fitowa, ya tsaya kamar mai tunanin wani abu da ya manta. A hankali Zainab ta taso ta tsaya ta bayansa ta yi hugging ɗinsa, da sauri ya ture hannunta. Ya koma gado ya kwanta tare da rufe idanunsa. Ya janyo bargo ya lulluɓa da shi. Ganin haka ita ma ta hau ta ɗaga bargon ta shige tare da rungume shi. Ya saka hannunsa ya ture ta ta faɗi ƙasa don har yanzu haushinta yake ji. Haka kawai ta ba wata mace damar shigowa rayuwar shi. Ga shi yana jin wani abu da ba zai iya cewa ga shi ba, don har yanzu jikinsa babu ƙarfi. Da takaici ya ishe ta sai kawai ta fashe da kuka don ta bugu sosai. Ta miƙe tana share hawaye ta ce, "Bari na fita tunda ba ka buƙatar son ganina. Haba, ko Allah ma muna mishi laifi ya yafe mana." Ta saka takalmi ta kuma cewa, "Dama yunwa nake ji, bari na je na ci abinci." Haba, da sauri ya duro a kan gadon da ya kudundune kansa da bargo, ya janyo ta da ƙarfi ta faɗa kan gadon. Yana zare ido. "Ke ce kika ban haushi matuƙa, amma na haƙura tunda kin ce ba za ki ƙara ba." Ya ce da ita yana murmushin dole ya saka hannun shi ya tallafe ta ganin tana murmushi. Ya ci gaba da cewa, "Baki san tashin hankalin da na shiga ba da ba kya nan. Kin san duk yawon ki baki taɓa bari mun raba shimfiɗa ba. Tun lokacin da na ce miki mun iso kika kashe waya. Na tsargu." Ya ƙura mata ido yana kallon ta, ya kai bakinsa kusa da kunnenta yana mamakin abin da zai ce mata. "Ko da fa na dawo na ga ba kya nan, sai waccan wa take da suna ta bani abinci, wargi da shi na yi. A hotel na zauna saboda gidan ya yi min baƙi, na kasa bacci ni kaɗai. Gabaki ɗaya kewarki ya dame ni, gaskiya ina son ki matuƙa." Ya numfasa yana mata wani tsadaddan kallo da murmushi, ya ci gaba da cewa, "Ina masallaci na ga kiranki, duk da fushi nake da ke har na fito cikin hotel ɗin da nufin na ɗauki mota na ɗauko ki. Sai ga shi kin kira ni in bar shi mijin Fati ya turo muku direba, shi yasa na karyo mota na dawo gidan. Tunda matar gidan ta dawo." Ya faɗa yana kau da kansa gefe, shi kansa yana mamakin kansa. Zainab murmushinta ya ƙaru tana jin wani irin girman kai da alfahari da mijinta. Sai ta kama shi ta rungume tana faɗin, "Ina son ka habibina. Ni na san ba za ka iya rabuwa da ni ba, ko cewa da kai na bar maka gidanka kana faɗi ne kawai, amma ni da kai mutu ka raba." "Tabbas Zainab, maganar ki dutse. Da sai dai ki taho asibiti jinya," ya faɗa. Dariya suka yi duka, ya rufe su da bargo ya kashe ta da soyayyar shi, sannan ya sa ta baccin dole. Saboda ya sakar mata nauyin shi, wai dole sai ta kwanta sun yi bacci. Duk da ba shi take ji ba. Kallonsa take yi yanda yake saukar da numfashinsa a hankali. Daga gani baccin yana kai mishi. Ita kuwa ta kasa baccin saboda wani irin yunwa da ke ƙwaƙularta. Saboda rabonta da abinci tun daren jiya. Ta kasa ci tana fargabar yadda za su kwashe da shi. Shafa fuskarsa ta da yake ta sheƙi da kyau tana mamakin mai ya hana shi bacci. Sai kuma ta danganta hakan da ce mata da ya yi ba a gida yake kwana ba. Ƙila ya kasa bacci ne. AM da fara baccin ƙarya yake yi ya saka mata nauyin jikinsa don kar ta ce za ta buƙaci abinci. Ta je gurin Juwairiya don ya san halin da take ciki, ba yanda za a yi ta iya wani aiki a gidan. Amma kuma daga baya saboda rashin baccin da bai yi ba na wannan kukan tsiyan da ta hana shi bacci, sai bacci ya kwashe shi. Da Zainab ta gaji da juyi a gado ta bubbuga shi, ya ɗan buɗe ido yana kallon ta.
Gaskiya ka tashi, na fa gaji da baccin nan, yunwa na son ta yi min lahani. Ta faɗa tana jan shi ya sauko. Shahada ya sauka tare da miƙa da salati. Ya shige bayi. Ganin haka ita ma sai ta wuce ɗakin da ta shiga bayi, wanka ta yi, ta zura doguwar riga. Suka fito falo suna taku a jere, sai ka ce ba su suke ta faɗa ba. Juwairiya kuwa bayan ta gama jin wayar da AM yake yi da Zainab, ta shiga tashin hankali matuƙa. A wannan lokaci ji take kamar ta buɗe ido ta ga ba ta doron ƙasa, kuka take yi sosai na rashin abu mafi girma a rayuwarta wanda Baba Sani ya so ya yi galabar raba ta da shi. Dama mutane da dama, da ma dai mutane da dama, amma ta ƙi ta adana abinta, sai ga shi yau ta siyar da shi saboda kuɗi. Tana shan wulaƙanci ba tare da an daraja ta ba. Ta rintse idanunta tana jin wani irin ciwo mai raɗaɗi a zuciyarta, yayin da wasu tarin hawaye suka ci gaba da turereniya a fuskarta. Cije bakinta ta yi lokacin da ta miƙe tana jin wani irin azabar raɗaɗi yana zagaye duk ilahirin jikinta. A hankali ta fice daga ɗakin ba tare da ya sani ba, jin matar so ta dawo, yayin da hankalinta ya tashi. Amma ta wani gefen tana jin ina ma a ce Zainab ta riske sa a wannan yanayin, ko ma me zai faru ya faru, don ta gaji da tarin raɗaɗin azabar da take kurɓar ruwan baƙin cikinsa a cikin rayuwarta. Tana shiga ɗaki sai ta fashe da kuka sosai har ta mai isarta, sannan ta rarrafa ta shiga bayi. Ta gana ma kanta azaba da ruwan zafi don ta rage ma kanta ciwo da nauyin da jikinta ya yi. Bayan ta yi wanka ta fito ta yi sallah a zaune, sai bacci mai haɗe da zazzaɓi ya kama ta, wanda faɗansu ya tashe ta, ba wai don ta gaji da baccin ba, tunda duka yaushe ta kwanta. Sai dai ta ji daɗin baccin don ya ɗan rage mata wani ƙunci daga cikin damuwarta. Ta dinga jin hayaniyarsu da kukan Zainab har da saukar marin da ya mata. Ta saka hannunta ta toshe kunnenta, amma sai ta ji sun sauko ƙasa suna ta faɗa sosai. Ya faɗa ta faɗa, sam babu tsari a rayuwar aurensu don ba sa daraja juna. Gabaki ɗaya sai ta ɗauki laifin ta ɗora a kan AM, wanda yanzu take jin haushinsa fiye da komai a rayuwarta. Ga wani irin kishinsa da ya ƙara ninkuwa a ranta mai girma, wanda take jin kamar ta illata duk wadda ta raɓe shi. Tana jin suna faɗa, daga bisani ta ji shiru, sai muryar namiji ta ji yana sasanci, wanda daga baya ta gane mahaifin AM ne. Sasancin da aka yi a tsakaninsu suka koma ciki shi ya bata damar yin baccin wahala. Duk da ta san ya kamata ta shirya ma mutanen gidan abinci, sai dai ba za ta iya ba saboda jikinta da ko'ina yake mata ciwo. A tare suka sauko ƙasa, sun ci gayu sosai, an sha kyau. Zainab ta tsaya tana kallon dining cike da mamaki ganin ba komai wayam. Ta kalli AM tana faɗin, "Ina wannan wawuyar take? Bata shirya min abinci ba, duk da na kira ta bata ɗauka ba, na tura mata da text." AM gabansa ya faɗi, amma sai ya taɓe bakinsa ya ce, "Ina zan sani ko kin bani ajiyar ta ne, ni da ba a gida nake kwana ba." Ya faɗa yana wani cin magani har da ɗan harara yake sakar mata. Ƙwala mata kira ta yi sau uku, sai ga Juwairiya ta fito a wani yanayi tana jan ƙafarta. Da masifa Juwairiya da masifa ta kalle ta ta fara magana da cewa, "Ina abinci na? Kuma gidan uban wa kika shiga? Na kira wayarki na gaya miki zan dawo amma baki ɗauka ba." Ta faɗa tare da tsare Juwairiya da ido kamar tana son ta gano dalilin ƙin ɗaga wayar da ta yi. Juwairiya ta saci kallon AM da yake zaune a ɗaya daga cikin kujerun dining yana danna waya kamar bai san da mutane a gurin ba. Amma kuma a zahirin gaskiya hankalin shi na gurinsu, yana son ya ji me za ta ce. Yayin da gabansa yake faɗuwa, duk a tsorace yake. Sai ya yi ta maza ya dake. Juwairiya ta maida kansa, hawaye na bin fuskarta, jikinta har ƙyarma yake yi saboda har yanzu zazzaɓi take ji. Ita kanta ba za ta ce ga inda wayarta take ba don rabonta da ita tun jiya da ya ce ta gyara masa ɗakinsa. "Ki yi haƙuri, wayata ba caji. Na gaya ma mai gadi ya kunna janareto don ba wuta, amma ya ƙi tashi. Sannan na so na kunna sola, sai dai ban iya ba. Ina gudun kar na ɓata. Na haƙura." "Rufe min baki banza daƙiƙiya jahila. Solar ce kika kasa kunnawa? Abu a rubuce, bana tunanin kin yi firamare. Ni tsoro nake kar ki dinga ƙona min kayan wuta ko ki tada gobara. Ai dai an yi asarar kuɗin tara wallahi. To uban me ya hana ki yin abinci?" Zainab ta ce tana hararta don ranta ya ɓaci, ta so ta samu abincinta da ta yi rashin sa na kwana 2 mai daɗi. Shi ya sa ta ƙi sakin jikinta ta ci abinci da za ta taho.
Wannan karon AM ya suɓul da bakinsa ya ce, wa za ta dafa ma abinci? Ni da na gaya miki a hotel nake kwana, ita da masu aiki ne kawai, ƙila sun ci tunda bata san za ki dawo ba. Ya ce cikin sauri yana tsoron kar ta katobara don ganin ta fara kuka. Juwairiya kuwa gwalalo idanunta dai tana kallon sa jin ƙaryar da ya shirya mata. Karab kuwa suka haɗa ido, kowa ya yi saurin ɗauke kansa. AM sai da ya sakar mata harara sannan ya ɗauke kansa. Juwairiya kuwa wani irin kunyarsa ya kama ta. Ta rintse idanunta da sauri. Ke, ta daka mata tsawar da ya firgita ta. To uban wa kike ma kuka daga tambayar ki? Maza ki je ki ɗora min abinci, yunwa nake ji, kuma ki kawo min abin da zan iya ci kafin ki ɗora girkin. Sai hawayen Juwairiya ya ƙara zarya a fuskarta. Ta kalli Zainab ta ce, don Allah ki yi haƙuri, ba ni da lafiya. Zazzaɓi nake ji, ba zan iya girki ba. Ta faɗa cikin muryar da ta bayyana irin kukan da ta sha tun daren jiya. Zainab ta harare ta ta ce, Allah ya sa mutuwa za ki yi, amma sai kin yi min abinci. Kin san yunwar da nake ji? Maza wuce kuma ki kawo min abin da za mu taɓa ni da Zauji. Ta zauna tare da ɗaukar remote ta kunna kallo tana karkaɗa ƙafa tana jan AM da hira. Wanda ya kasa ko da tari ne yana ta kallon fuskar wayarsa da ya kasa ɗauke idanunsa a kanta bayan babu abin da yake yi. Juwairiya na shiga ta haɗa kanta da bangon kicin ɗin tana kuka sosai, take jin jikinta ba daɗi. Ta daɗe a haka sannan ta soya dankalin Turawa da ƙwai ta kuma haɗa musu da tea mai kauri ta kai musu. Tana tafiya tamkar wacce ƙwai ya fashe ma a cikinta. Ok, maza ki je ki haɗa mai nauyi don wannan ba zai ƙosar da ni ba. Ta ce mata bayan ta ije mata ba tare da ta kalle ta ba. Anty Zainab, ki yi haƙuri, ba ni da lafiya don Allah sa. Mari ta wanka mata a fuskar da take jiƙe da hawaye ta ce, ban san lokacin da kika raina ni ba har kike musayar yawu da ni, banza dangin matsiyata. Maza ki wuce ki je ki yi abin da na sa ki. AM ya tashi da sauri yana faɗin, haba Zainab, ta ce miki ba ta da lafiya, ba ki da tausayi ne? Katse shi dai ta ce, ba da kai nake yi ba, ba ta da lafiya ta sha magani mana, uban wa take son ya mana girkin, me amfaninta a gidan, ko ubanta yake nemar mana kuɗin da za mu biya ta? AM har ya buɗe baki zai ƙara magana sai kuma ya fasa, ya ɗauki wayarsa ya haye sama ba tare da ya ƙara kallon ɗaya daga cikinsu ba. Juwairiya ta dafe kuncin da hawaye na zarya a fuskarta, dama ta san dole wata rana Zainab za ta dake ta. Tunda halinta ne, sai dai yadda ta ji saukar marin ta ji sam ba za ta iya ɗauka ba. Domin da ya zo neman aurenta bai gaya mata har da duka a ciki ba. Hawaye ta share ta juya ta nufi kicin saboda rashin ƙarfin da take ji. Tsayuwa ma wahala take mata, don haka bata ƙara cewa komai ba ta shige kicin ɗin. Jingina ta yi da silinda na gas ɗin kicin ta saki kuka don tana jin cewa lokaci ya yi da za ta daina asarar hawaye a banza a kansu, saboda ta fahimci bayan damuwar da suke saka mata har da na aurensu da suke faɗa kamar kaji su hana ƙwaƙwalwarta sukuni. Da ƙyar ta samu ta kammala girkin da taimakon Baba da ta dame ta da tambayar me ke damunta. Ganin ta ƙi tanka mata sai ta kalle ta ta ce bayan ta gama kwashe abincin ta saka a kula. ‘Yar nan, ya kamata ki nemi maganin basir wanda shi yake damun ki, ji yadda kike cije baki kina tafiya da ƙyar. Da takaicin maganar ta yi mata ɗaki ta wuce ba tare da ta tanka mata ba. Tun daga wannan ranar Juwairiya ta kame kanta ba ta barin ko haɗuwa da shi su yi saboda wani irin kunyarsa da take ji kamar ta nutse in ta gan shi. Don ko gyaran muryar shi ta ji sai jikinta ya kama rawa kamar za ta ruga. Kwana biyu Zainab ta takura kanta ta hana zuciyarta fita don ta faranta masa saboda ta ga canji kwana biyu yana wani share ta. Da ta yi masa magana zai hayayyako mata kamar zai cinye ta. Sai ta danne zuciyarta ta ƙi fita ko'ina, daga aiki sai gida. Tana ba shi kulawa wanda da ƙyar ta samu ya sako suka koma rayuwarsu kamar da. Juwairiya kullum za ta yi musu abinci mai rai da lafiya su ci suna yabawa a zuci. Don girkinta yana matuƙar ƙayatar da su, duk da babu wanda ya taɓa yabawa, amma har ɗan ƙiba sai da suka ƙara kaɗan. Sai dai fa mai hali baya fasa halinsa. Zainab a daddafe ta yi 'yan kwanaki a gidan wanda take jin kamar tana gidan yari duk da irin kayan alatun da ke gidan. Amma saboda ta saba fita sam komai baya burge ta. Zaune take a ɗaki ta kulle kamar yadda ta saba duk lokacin da za ta yi.
Duk lokacin da za ta yi rawa ta tura. Ta sha ado da wasu riga da wando na 'yan kanti masu kyau kalar pink. Wandon bai kai ƙasa ba. Gyara gashinta ta yi ta fara rawa cike da ƙwarewa ta tura tana murmushi don ta san yanzun za ta ga ruwan comment da like. Ilai kuwa tana turawa aka fara liking, tana kallo tana murmushi. Tana shirin sauka wata namba da kullum take mata sallama a Facebook ta ƙara yi, duk da ba amsawa take ba amma bata gaji ba. Kusan kullum sai ta yi mata sallama. Tsaki dai ta sauka daga online gabaki ɗaya tana mamakin wannan namba da take damunta. Saboda ita in dai bata san mutum ba, bata magana online. Sanin cewar ita tauraruwa ce a yanar gizo. So ba ta da lokacin da za ta tsaya tana kula su. Amma a ranta ta ji tana son ta amsa sallamar don ta ji me ke tafe da ita. Saboda ta duba profile ɗinta ta ga ita ma ba ƙaramar mace ba ce. Dan da Barista Mardiya take bearing. Murmushi ta saki tare da ijiye wayar da sauri daidai lokacin da AM ya murɗe ƙofar ya shigo. Sai ta kama hannunsa ta riƙe tana dariya tare da kashe murya ta ce, "Barka da dawowa. Yanzu na ji ƙarar shigowarka, ina wanka ne shi yasa ban fito ba." Dafe kansa ya yi ya janye jikinsa ya zauna a kan gefen gadon yana kallon ta tare da ƙoƙarin rage kayan jikin shi. "Baby na, na gaji matuƙa, kamar kaina ciwo yake son ya yi. Yunwa nake ji, kawo min abinci in ci a nan, bacci nake so na yi." Ya faɗa tare da kwantawa ya miƙe a kan gadon don jikinsa ko'ina ciwo yake masa. Zainab ta ɗan canza fuska ta ce, "Na ɗauka za ka ci abincin a dining ne. Fita nake son na yi kuma Juwairiya ta riga ta shirya abinci. Meye sai ka wahalar da mutum gurin ɗaukowa?" Ta ƙarashe maganar cikin yauƙi da yanga tare da ɗaukar wayarta da take kusa da shi. Dan ta tuna kamar bata sauka a online ba, sai dai kuma da ta tuna bata taɓa ganin ya ɗauki wayarta da sunan ya duba ba ko kuma ya ce zai yi wani abu. Gabansa ya faɗi da ta ambaci sunan Juwairiya, ba zai ce ya manta da ita ba amma sam baya son ya ji sunan. Sai ya ji haka kawai gabansa ya faɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.